Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Masu kallo, kamar yadda aka san wannan shiri, shiri ne da kan wato haɗa mazaje a nan dandalin, wani lokacin ma maza da mata kuma matasa, domin zanta abin da ya shafi rayuwar maza da mata a kuma matasa, musamman arewacin Najeriya, inda ma mukan haɗa da Najeriya gabaki ɗayanta, abin da ke ciwo matasan tuwo a ƙwarya. A wannan dandali mukan tattauna su ko mu nemo wa kanmu mafita, inda ita ma gwamnati wadda take da kuma masu ruwa da tsaki da wanda abin ya shafa su taimaka domin ganin cewa an daidaita rayuwar matasa. Domin kuwa kamar yadda muka saba faɗi, matashi cin ita kullum cewa matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Najeriya ma an nuna cewa su ne kaso mafi tsoka wanda suka fi yawa. Idan suka gyaru, al'umma ta gyaru. Idan kuma matasa suka shiga halin a ha'ula'i ko halin ko in kula, to ita ma al'umma za a iya cewa ta shiga wani yanayi. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wannan na saba kasancewa da ku a cikin wannan shiri, inda a yau ma nake tare da abokaina a nan dandali wanda za mu kasance da su domin tattauna wani maudu'i wanda yake da mahimmancin gaske. Sana'ar dogaro da kai sana'a ce wadda kake yi domin rufawa kanka asiri. Gwamnati da manyan manya a cikin al'umma suna ta kira ga mutane a koma a yi dogaro da kai. Inda idan ba za mu manta ba, ko a wato lokutan ba, akwai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce a wato kada ka dogara da digirinka, wato ka kama sana'o'i na hannu. To akan samu matasa sukan kama sana'o'in na hannu kuma su zama masu dogaro da kansu. Abin tambaya a nan shine, kuma abin da muka fahimta daga cikin sana'o'in hannu, wato akwai ƙarancin gaskiya a cikin sana'o'in hannun, inda mafi yawanci in ma za ka samu saɓa alƙawari, cin amana, a wato da kuma a ringizo a yayin ba da kuɗin aiki, duka waɗannan abubuwan akan same su. Daga ina matsalar take? Menene illar yin hakan? Masu koyo, ya tasirin haka yake a wajen su? Wannan shine abin za mu duba, inda a yau kamar na gaya muku ina tare da abokaina a dandali, inda a hannun dama na zan fara, ina tare da
Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, garkuwar matasa.
Sai kuma
Muhammadu Arzika Bello Sani.
To waɗannan su ne matasan wanda za mu kasance da su, kuma ina muku lale marhaban da kasancewa da ku a cikin wannan shirin Maza a Dandali.
Eh, barka da barka.
A bari fara da Zulkifl kafin in zo kan Muhammad. Idan aka yi maganar sana'ar dogaro da kai, sana'o'i ne na hannu. Inda da yawa matasan yanzu sun mai da hankali, sun fantsama a ciki. Amma kamar yadda na faɗa, wanda kai ka san abin da ya tara mu a nan shine ƙarancin gaskiya da riƙon amana a cikin sana'o'in, waɗanda ake ganin cewa su ne suka kasa ko suka a hana cika mai sana'a hannu burin shi. Na kullum ana ce mai dogaro da kai, mai sana'a dogaro da kai ya fi arziki, ya fi waye, amma sai ga arzikin ya ƙi zuwa, inda ake alaƙanta cewa rashin gaskiya. Akai wani irin wato rashin gaskiya ne ake gani a cikin sana'o'in hannu na yau da kullum ake gani a wajen matasan, musamman arewacin Najeriya?
To alhamdulillah, wannan maudu'i abu ne mai matuƙar muhimmanci ga matasa, musamman waɗanda suka tashi a yanki na arewa da kuma maza da mata. Idan ka lura da irin yanayin da muke ciki yanzu na rayuwa ta yi tsanani, wahala ta ƙaru, matasanmu sun tashi tsaye gwargwado wurin koyon sana'o'in hannu da kuma wasu abubuwa na dogaro da kai, kama da irin ƙananun sana'a. Amma za ka samu matsaloli waɗanda suke ƙara karya gwiwagun masu ƙoƙarin irin wannan koyon sana'ar. Saboda wani da ya ce zai fara koyon sana'a kaza, a'a, kaza kaza bai kamata ba, wannan sana'ar rashin gaskiya da waɗanda ya kamata su ba shi ƙwarin gwiwa wurin ganin cewa ya yi irin wannan sana'ar, sai ya zamana cewa su suka ce mashi a'a, bai kamata ka koyi kaza ba, sana'a kaza ƙaramar sana'a, da kuma rena sana'a. Muna da rena sana'a.
Duk wannan garkuwa, duk waɗannan mun wuce wajen.
da kuma
Domin matasan akan samu kanikawa, kafintoci, masu teloli, a samu wato masu aikin imma dai ko gyaran fulawa ko dashenta ko wani abu makamancin wannan, gyaran wuta, wato duk abin da ya shafi akan same su.
buɗe ɗinkin tela da sauransu.
Amma sai ka samu mafi yawanci abokanan hulɗa kamar irin ka irina da sauran masu kallo, za ka samu sun fi alaƙanta masu irin wannan sana'o'in sun yi da wannan, sai ka ji cewa tana da tela guda biyar saboda rashin gaskiya guda ɗaya ta samu. Sai ka ji tana bakanike kusan guda biyar saboda rashin gaskiyar wannan. Irin duk waɗannan abubuwan, to waɗannan wani irin waɗannan rashin gaskiya ne waɗanda ake tsoron da aka sa suka yi masu sana'o'in hannu suka yi ƙorin suna a kansu.
Ka san Malam Bahaushe yana cewa idan ɓera da sata, to daddawa ita ma tana da laifinta, kenan tana da wari. An ce laifin babba rowa, laifin yaro ƙiuya. To wannan idan ka lura matsala ce wadda take faruwa tsakanin masu ba su sana'a, masu ba su ayyukan yi da kuma su masu yin aikin.
Saboda shi kamar mai ƙaramar sana'ar hannu yana ƙoƙarin ya za a iya kare mutuncin shi, shi kuma babba wanda zai kawo mashi ko gyaran mota ko ya kawo mashi ɗinki kamar kala 10, kala 20, sai ya yi ƙoƙarin kafinta ko harkar me, sai ya ƙoƙarin ya za a iya tauye shi, kamar ganin ya fi shi wayo, ya fi shi son kuɗi, ya fi shi son idan ya yi mashi aiki, maimakon ya biya shi daidai kuɗin da ya kamata, sai ya rage mashi wani abu, ya ga kamar bai kamata ba, ko kuma ya dinga ce mai bashi.
Ko kafinta.
To ya yi wannan ɗaya, ya yi wannan biyu, ya ga ana cutar da shi, ana sai ya ga to bari ya ɓullo da hanyar yaudara.
To bari To yanzu kafin ka je, tunda na fahimci inda ka dosa da kuma abin da kake so ka ce, bari in je ga Muhammad domin na kai ka faɗi dalilin da yasa ake waɗannan abubuwan.
Duk da ba ina goyon baya ba. Malam Abubakar,
Bari Muhammad ya zayyano mana abubuwan da irin akan samu a wajen ɗaiɗaikun masu sana'o'in nan. Misali, kaga har yanzu bai gaya mana a irin waɗannan abubuwan da ake yi ba, waɗannan rashin gaskiyan. Masu kallo su ji, saboda wani ƙila ba bai ma da mota, bai san halin bakanike ba. Ƙila mutum ne kallo ta gida ba ta san halin bakanike ba. Ba abin wata mace ba ta san ba ruwanta da aikin kafinta, kila sai in abin da ya haɗa gado ita ma sai dai ta haɗa. Irin waɗannan wasu irin halayya ne ake magana a kansu wanda ake ganin cewa suna ciwo al'ummar tuwo a ƙwarya, kuma suna hana ma masu wannan sana'o'in wato kaiwa ga inda suke so. Mu fara da ɓangaren kafinta.
Kafinta, misali in za ka kawo ma kafinta kaya, za ka kawo mishi kuɗi ne kawai ya haɗa maka
abin da kake so.
Abin da kake so. Yauwa, idan ka bashi wannan kuɗin, zai gaya ma gashi ka zo ka amsa, zan haɗa ma abu mai kyau, ko?
Ko kuma ƙila ma ka bashi hoton wanda kake so.
Yauwa, ka bashi hoton wanda shi dai naka kawai zai yi ne, sannan kuma ya faɗa ma lokacin da za ka zo ka amsa. To sakamakon idan ya faɗa ma lokacin da za ka amsa, kai kuma sai ka kasa, sai shi wannan kafintan ya kasa cika alƙawari akan ya zo ya amsa wannan abun. Shi wannan wanda ya ba da
Ya ka mai aiki ki kasa cika alƙawari, ko kuma shi wanda ke
Shi wanda ya aikin. Yauwa, ya riga ya aikin, amma ya kasa, shi mai ya kasa cika alƙawari a lokacin da ya ce ya zo ya amsa. Ka fahimta? Yauwa, tunda kana magana ne akan laifukan masu sana'a.
laifukan
Yauwa, shi kuma wannan ya ba da kuɗin shi dubu kaza, ya ce a mishi abu, har ya nuna hoton shi, kuma shi wannan ya amsa, ya ce ga lokacin da zan zo in amsa. Ko ba gaskiya ba? Sannan ya zo shi kuma sai bai Bai gama aikin ba.
gama aikin ba. Ɓangaren kafinta kenan.
Ɓangaren kafinta.
In aka je ɓangaren kanikanci.
Yauwa, ɓangaren kanikanci, misali kamar wannan yaro ya zo yana aiki, ko? Ya zo yana aiki, kai ogan shi ka ce siyo min abu kaza. Yauwa, sai shi wannan ka bashi wannan kuɗin, da ka bashi wannan kuɗin akan ya je ya siyo maka wannan abu kazan, ya je ya siyo. To da ya je ya siyo wannan abun, sai baka
Tsakanin shi mai gidan nashi, mai gidan shi na bakanikanci, maimakon ya koya mashi discipline na koya mashi aikin da ya kamata, sai ya koya mai yaudara da kuma zuran kuɗi. Eh, ko ba irin wannan kake nufi ba? Kaga wannan duka ba da tarbiyya ba ce mai kyau.
Yau irin wannan nake ba ba da Tarbiyya ba ne, kuma ba gaskiya a cikin al'amarin.
ba To wai in ji Bahaushe cewa an raka baƙo in ce ba gaskiya.
Kwarai, lalle kam.
Irin waɗannan abubuwan da kake ganin garkuwa, tun da kamar yadda ma kai a naka tunanin, wato masu sana'o, masu ba da ayyuka su ne suke ƙara ta'azzara ko nuna waɗannan abubuwan, a ziga su yi wannan abun na hanyar ƙin biyan su kuɗin aikinsu akan lokaci ko kuma yanda ya dace. Amma akan samu cewa kafin a yi aiki kaza za ku tantance da mutum, amma kuma za ku bashi wannan aikin, amma duk da haka za ka sai ya ƙara kuɗi ko kuma sai ya yi rashin gaskiya ko kuma ya sa abin da ba shi ne ba. Irin waɗannan abubuwan, kana ganin akwai dalilin da ya sa a ce masu sana'o'in hannu suna irin waɗannan abun saboda kawai ɗabi'u ko kuma halaye na waɗanda suke ba su aikin?
To akwai matakin abin, matsala ce wadda ta shafi mataki guda biyu zuwa guda uku kenan. Kaga kamar yanzu idan ka duba tsakanin shi wanda ke ba da aiki da kuma mai gidan kamar ma'aikatar, kamar misali a ce kamfanin na ko kanikanci ko workshop, eh, shagon misali, da kuma su masu aikin na yaran shi.
Shago ne.
Mai gidan yana iya ya karɓi aiki, sannan kuma ya ba su yaran kuɗin, ya ba yaran damar cewa ga aikin da za su yi. Sannan sai daga baya kuma a kawo mashi wani aiki na emergency wanda za a bashi kuɗi da yawa Shi wa'inda suka fi wancan, sai ya aje aikin wancan, sai ya yi aikin wani.
Da suka fi wancan.
Ko kuma ya zamana cewa an bashi kuɗi ya sayi kayan aikin gyaran wancan motar, sai ya juyar da su ya je ya yi wani aiki.
Don ganin dai shi ya za a yi haɗama da zalama na ganin cewa sai ya tara kuɗi da yawa. Sannan kuma idan ka lura da cewa albarka ake nema ga komai. Sannan matashi, yanzu rayuwarka ta fara tashi, kai haƙuri, ka bi rayuwa a hankali.
Wannan haka.
Arzikinka ba za ka iya ka canye shi ba. Abin da Allah ya rubuto maka naka ne, baya da za a iya kauce maka. To ka tsaya ka mai da hankalinka, ka natsu, ka dinga gaskiya da amana.
To kamar misali in aka ɗauki magana kanikawa da kake magana, waɗanda su ne waɗanda za ga kayan aiki, saboda tela kusan zai gaya maka idan ka kawo wannan kana tura wato irin tsarin kayan aikin da kake so da ake cewa style, zai ce wannan kaza ne, ku shirya kayan da na yadda ya biya. Amma na kanikawa ba haka yake ba. Na kafinta shi ma kusan ya bambanta.
Ya bambanta.
Saboda shi ma zaka zai irga ya ce ma nan zai ci aiki kaza, kuma kaza zaka ba da a wajen aiki. Irin waɗannan abubuwan da ake yi a nan, me ya bambanta wato irin wannan rashin gaskiya da ake gani ta aikin kanikawan da su waɗanda ba kanikawan, kamar irin a ce kafinta da teloli ɗin?
Eh, abin da ya bambanta waɗannan ayyukan, kaga su ya danganci abin da ya zamana cewa wannan zai baka kuɗin kayan aiki da kuma aikin. Shine ake ce ma a turance good and service. Good and service shine wanda kamar kafinta zai maka, zaka bashi kuɗi ya sayi kayan aiki, ya sayi katakaiya da plywood da sauransu da ƙusa da menene da fenti na oil da sauransu. To duka wannan ya danganci kayan aiki da kuma aikin nashi, workmanship kenan, aikin da zai yi na zufan jikin shi kenan. Shi kuma tela idan ka juyo zaka bashi kuɗi ne na zufan shi kenan. Shi kuma ka kawo mashi kayan aiki. Akwai wani fanni da zaka bashi kuɗi ya sayo maka kayan ma da sauransu, amma dai mafi akasarin abin da ya fi rinjaya shi zaka bashi kuɗi ne na zufan shi.
Amma ina kuɗin shi yake so zare?
Shi kuma Eh, to ai wannan duk yana cikin ƙananan minor tools ɗin da yake amfani da su, amma ba za ka haɗa shi kamar na kafinta ba, a bashi kuɗi ya sayi katako da plywood da sauransu.
Ko bakanike.
Saboda shi ya fi ka sani. Shi kuma bakanike zai zo ya ce maka, mai gida, ai wannan ya daga mai gyaran ƙafafu, mai gyaran injin da waya, dukkanin su fanni ne na kanikanci. To kuma dukkaninsu suna amfani da wannan fannin a cire abu a ce ya mutu, bai mutu ba. A ce maka key starter ta mutu, bata mutu ba. Wheel balance a ce maka sai an canza, alignment da menene da liners sai an canza su. Ka ce ka bashi kuɗi, maimakon ya so maka kaya wayanda suke ingantattu ne, ka ce mishi kana buƙatar Belgium, sai ya je ya so maka kwafi wayanda an kai nan ƙasar Inyamurai, ya zo ya sa maka, ya cire naka mai aminci ya aje. So da yawa an sha kama cases na tsakanin su kanikawan, ka kai musu gyaran mota sun cire wani abu sun sayar wanda baka iya tunanin, kamar indomi na ƙarƙashin salansar mota wanda ke hana mota shan mai, za ka ga suna cire shi, abu ne wanda ake saidawa da tsada.
Kafin ka je ga wannan, bari kuma kan Muhammad, akwai za ka ga cewa aikin ba babba ba yaro. Idan yau aka yaye tela aka buɗe mai shagon shi, za ka kusan irin wannan halin yake ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Idan bakanike ne aka yaye shi aka ba shi wato takardar sallama aka buɗe mai shago, za ka ga shi ma irin wannan halin gare shi.
Ƙwarai kuwa.
To menene, daga ina wannan matsalar da ke tasowa? Iyaye masu tura 'ya'yansu koyi irin waɗannan sana'o'in a nan suna da sakaci, ko kuma a'a iyaye a nan babu ruwansu kawai, iya ya wato shugabannin su suke koya musu aikin ne ke da matsala?
Gaskiya shuwagabannin su ne suke da matsala, sakamakon abin da shi yaron nan iyayen shi suka kawo shi ya koya, suka danƙa shi a hannun iyayen shi, a hannun ogannin su amana ya koya abin nan, kuma suka sallame su abin da za a biya na koyan sana'an wannan yaro. Ka fahimta? Yawwa, to dole shi ogan nan zai rinƙa faɗa ma wannan yaron nashi abin da zai yi mai kyau kuma ya bar mara kyau. Yawwa, ka fahimta?
Malam Muhammad, kada ka mance akwai kuma abin da ake ce ma home training, an ce tarbiyya daga gida take farawa.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane? Ko daga cikin su akan samu
Ai wannan ɓangaren sana'a ne.
A ɓangaren sana'a.
Akan ko daga
A ɓangaren sana'ar, abinda kamar yadda kake zuwa a bambancin, Muhammad, ka bambanta masu kallo bambancin tura yaro makaranta ya koyi karatu ta yadda ake ce iyaye su bibiya su da ko yana karatun, da kuma irin wani sana'a. Me bambancin su da ko in ka tura yaro koyon sana'a shi ba buƙatar ka bibiya sannan ka gane cewa me yake da?
A kowanne yana da mahimmancinsa, kuma yana da kyau iyayen su binciki yaransu idan sun dawo gida domin su gane me suke karanta a gida, a makaranta kai.
Ko wajen aikin.
Ko kuma wajen aikin. Yawwa, idan sun gane yaran nan suna koyan abubuwa masu mahimmanci kaman tarbiyya ɗin da kuma iya ƙwarewa a cikin aikin, shi ma alhamdulillahi. To kaga za su bar yaron nan, yaron kuma zai tashi yayin da aka yaye shi, Aka sallame shi, zai ɗauki halayyan ogan nan nashi da kuma fasahan wannan ogan nashi, har ma ya ɗaura akan nashi in ɓangaren sana'a ne.
In rashin gaskiya ce ma sai ya zama fi rashin gaskiya.
Yauwa, sai ya zama ma ya koyi wannan rashin gaskiya.
Muhammad, batun tantance dukkanin, kafin mu zo ga illolin da ke tattare da waɗannan rashin gaskiya, in ma saɓa alƙawarin ko kuma wato abin da ake a ringizo wajen faɗin kayan aikin da za a siyo. Yaya ya kamata, wani mataki ya kamata a riƙa bi iyaye, dan ƙila za ka ga yaronka ka bashi tarbiyya ya sha ƙoshi, daga wajen koyon sana'a ne yake ɗauko wani hali wanda ba nashi ba, ko kuma karya alƙawarin ko kuma rashin gaskiya irin wannan. Wani hanya mataki ya kamata iyaye su riƙa bi wajen tantance inda za su tura 'ya'yansu koyon sana'o'in hannu, dan kar a ce irin abun nan talauci ko kuma zaƙuwa ko kwaɗayin yaro ya koyi abu a tura shi ko ina? Wani mataki ya kamata su riƙa bi wajen tantance yanda?
Alal haƙiƙa, kamar yadda uba yake, mutane suna ba mu ba harkar iyaye ba su ba harkar sana'a muhimmanci sosai. Irin wannan za a ce harkar koyon sana'ar hannu, apprentice kenan, ba a bata muhimmanci sosai, ta inda idan zaka kai yaron ka karatu ko makarantar islamiyya, zaka diba wurin wani kalar malami zaka tura shi. Haka idan zaka sa shi makarantar boko, zaka duba wace kalar makaranta ya ta cancanta ka sa shi. To ku sani, a sani cewa a halin yanzu da muke ciki, koya ma yaro sana'a yana da matuƙar muhimmancin da ma yafi wani fanni, za a iya cewa yafi karatun boko. Saboda idan ba za ka manta ba, yanzu ƙasa ana ta sanar da mutane cewa gwamnati ba ta da slot ɗin da za ta ba mutane idan sun ƙare karatu. Za ka ga mutum ya yi karatu jami'a mai kyau, ya fita da digiri mai kyau, amma ya zo bai da sana'a.
Sana'an yi, ƙwarai.
Sai ka ƙare makaranta ko ka zo final year, za a maka introducing, za a shigo maka da wani course na karatu, wai shi sunan shi entrepreneurship. To me amfanin na dogaro da kai? Me amfanin duk karatun da kai tsawon shekaru, sai yanzu aka gano cewa kana buƙatar ka koyi sana'ar hannu? Sannan idan ka je wurin harkar bautar ƙasa, service ma, za a sa mutum dole ne sai ya ɗauki wani fanni wanda za a koya mashi harkar entrepreneur, ko a koya maka ɗinkin tela, ko saƙa, ko fenti, ko aski, ko wani abu makamantan haka nan, POP da sauransu. To kaga wannan ya nuna cewa wani abu ne wanda yake da matuƙar ci gaba idan iyaye suka maida hankali wurin ko zaɓar ma yaransu harkar sana'a mai kyau. To ta haka ne za ka dibi cewa wa ya cancanta ka tura yaronka ya je ya apprentice. Duka maginan da muke da su, duk tun civilization na zamanin da, na Rumawa, na Pharaoh, zamanin Fir'auna da sauran civilizations da muke da su na Turawa, na Larabawa da sauransu, za ka ga mutanen ba su yi karatun boko ba, amma sun bi ta wata hanya wadda ake ce ma apprentice, ta wadda suke koyon aiki, suna da master, suna da mentor wanda yake aza su akan fannin da ya kamata, turba wadda ya kamata su bi akan ta su iya aiki. To duk hanyar da aka bi da kai, abin da mai gidanka yake faɗa ma ba shi zaka amfani da shi ba, abin da ka ga yana yi. To saboda haka iyaye su diba su ga cewa idan za su tura yaran su wurin koyon sana'a, sun tura su wurin mutumin da ya cancanta, da mutumin kirki wanda bai saɓa ma al'adunsu ba, da tarbiyya da kuma horo.
Mutumin kirki ne.
Kar kwaɗayi wurin neman wurin gyaran doro a karya waya. Ka tura yaro koyon sana'a, ya je maimakon ya koyi sana'a ya koma ɗan shaye-shaye. Kaga wannan ba za ka ɗauki laifi ka aza ma mai gidan shi ba. Za ka
To amma wani za ka ga ma da kai wannan magana, za ka ga wani mai gidan yaron shi ake aika su kai shaye-shaye, tunda dai an ɗauke shi za ka ce a kai wannan ai ya iya aiki, amma shashanci shi ne yawa, shi yasa ban tura wani ya koya. Za ka ji iyaye suna irin wannan abin da irin wannan abin. Shi ma kenan hakan yana da illa kenan.
Yana da illa sosai, yana da illa saboda ba a zaɓa mashi inda ya kamata ya je ya koyi aiki ba.
Wato a ƙyale maganar gogewa wancan mutumin
A ƙyale maganar gogewa, a ƙyale maganar gogewa, a nemi hali mai kyau.
Bari a cikin na lissafo abubuwa da dama waɗanda suke. A Muhammad, wani illa koko wace ɓanna wannan abin yake mana a cikin harkar sana'a yau da kullum wanda ba mu gane ba? Ma'ana irin wannan rashin gaskiyar da ake cewa ake gani a cikin harkokin sana'o'in yau da kullum. Ga sana'o'i ne wanda addini ya amince da su, wanda za ka ga cewa kuma sai ake so kowa dogara da kai ɗin. Amma sai a ga wannan rashin gaskiyar tana ƙara. Shin akwai wata illa tattare da wannan abin wanda masu kallo su san shi?
Eh kam, gaskiya akwai illa. Illan shi ne shi wannan yaron ya koya abu, ya koya hali mara kyau. Kuma a yayin da ya koya hali mara kyau har aka gane cewa wannan abun da ya koya bai da kyau, to ai kamata yayi waɗanda suka gano wannan abun da yake bai Da kyau su mishi magana akan ya daina wannan abun, kuma su sanar da shi mai gidan nashi da ya koyar da shi.
Shi ma a ɗauki mataki a kai shi. A cikin sana'a, ita kuma sana'a fa gabaki ɗayanta, idan menene illan irin ko karya alƙawari ɗin ko kuma wato irin wannan cin amana a cikin, menene illar da ke tattare da irin masu sana'o'i, irin sana'o'in da ake wannan harka a cikinsu?
Eh. To in dai mutum ya karya alƙawari, yakan rushe masa kasuwansa. Yauwa, sakamakon ana kawo masa ayyuka yana yi 10, sai a dawo ana ba shi biyar.
10.
Yauwa, sabida rashin cika alƙawarin shi. Sannan kuma ya ci amana, yauwa, ga wanda aka kawo mishi ya koyi abin ma shi ma. Yauwa, to kaga in yana samun alkhairi fiye sosai, in 10 ne zai dawo biyar. Yauwa, in kuma a biyar ɗin nan ya tsaya a biyar, kuma wasun nan suka gaya masa gaskiya, yau suka gano suka gaya masa, zai gyara.
Shi ma suka gano.
Amma in suka bar shi ba su gaya masa ba, to kaga zai ci gaba ne.
Na ga lokaci yana kawo jiki, amma dai akwai ka fahimci wani abu da nake ji, za ka ji wanda aka ga ya iya, musamman a arewacin Najeriya, wanda ya fi iya aiki sai ga ya fi kowa wulaƙanci, ya fi kowa rashin, ya fi kowa shirita. Hakan me ke jawo shi? Za ka ga waɗanda suka fi iya, ka ji an ce wani kai ya iya aiki da akwai shirita. Irin waɗannan abubuwan me ke jawo su ga mutanen da aka cewa su suka iya aiki amma kuma suna shirita a cikin ayyukansu na hannu?
Kamar yadda Malam Muhammad ya faɗi, akwai rashin alƙawari yana rusa mutum, yana rusa ɗan adam. Bancin ya rusa shi, ya rusa zuriya tai, ya rusa al'umma tai, ya kuma rusa yanki nai.
Ƙwarai kuwa.
Za ka ji an ce ƙabila kaza masu harka kaza sun fiye kaza, sun fiye walaƙanci, sun fiye saɓa alƙawari da menene. Sannan kuma idan mutum ka yi zalunci ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, to za a kai matakin da Allah zai cire albarka cikin wannan al'amari.
Wannan haka yake.
Shi yasa idan baka manta ba, magana ta ta farko na faɗi cewa abun da kake nema albarka, ba wai yawa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi zalunci ka yi samu 20,000, amma idan baka yi zalunci ba 7,000 ne za ka samu. To idan ka yi haƙuri da wannan 7,000, sai Allah ya sa mata albarka, sai ka ga kana ci gaba.
Wannan haka yake.
Wannan ya yi kama da wani abu da ya faru tsakanin wani yaro da shi da mai gidan shi. Ya yi mai zalunci, ya mai zalunci, dama ta zo za a ba da wata babbar kwangila wadda take mai tsoka ce, za a samu kuɗi. Ana kiran shi aka ce ya zo ya yi. Wani babban mutum yana ganin shi an shigo da shi cikin falo, "Ah, kai ne wane wanda za ka yi sana'a, za ka mana aikin nan?" Ya ce eh, shi ne wanda zai yi. Sai alhajin guda ya ce kar a bashi, ya ce saboda me? Ya ce bai da cika alƙawari. Mun taɓa bashi kaza kaza aiki kaza ya saɓa mana alƙawari. Sanadiyyar wannan ya hana shi ya samu wannan kwangilar wadda za ta kai kimanin naira miliyan 10. Kaga da daga nan ya ɗaga. To mutum ya dinga kallon albarkar ciki, kada ya yi kallon tarin dukiya.
Ƙwarai.
Mutane suna kallon idan sun yi zalunci za su samu kuɗi da yawa.
Wannan haka yake.
Kamar kulle, kamar yadda ka ce in an bi ta mabiya, an bi ta ɓarawo a bi ta mai sahu.
Ta mai kaya.
Wani kira za ka yi ga masu ba da ayyukan wajen cirewa wato masu sana'o'in dogaro da kai ko ayyukan hannu kwaɗayin yin zalunci ko kuma karya alƙawari, wato wajen su ma yin nasu haƙƙi wanda ya kamata ɗin waɗanda suke ba da aikin, wani kira za ka yi gare su?
To kira zan yi ga 'yan uwa mutane masu hannu da shuni da kuma waɗanda suke ba da ayyuka ga ƙananan mutane da su ringa tausaya musu kuma su ringa yi musu adalci. Za ka ga misali idan mutum ya ɗauki aiki ya ba kafinta, zai nemi a mashi sauƙi. Amma idan ya ɗauki aikin ya ba kamfani, aka gaya mashi adadin kuɗin da zai biya, ba zai taya ba. Idan ka zo wurin mai sana'ar hannu ko mai saida lemu, mai ɗan ƙaramin jari ko mai saida lemu bakin titi ko menene, idan ka ce mashi a baka na naira kaza, sai ka ga mutum kana da arziki, kana da wadata, amma ka tsaya ka taya.
Na ɗan ƙaramin hannu.
Amma idan ya je wata babbar supermarket, abun da za a sayar da waje ₦50 aka ce mashi 500, ba zai taya ba saboda fixed price ne, sai ko ya cire cash ya ba da ko ya amfani da ATM. Saboda haka ina kira ga al'umma da mu ringa tausaya ma masu ƙananan ƙarfi, sannan kuma idan mun taimake su kamar mun taimaki kanmu ne, domin yara ne waɗanda suke zama tare da mu, muke rayuwa tare da su, waɗanda kuma idan sun ci gaba mu muka ci gaba. Idan kai ɗaya kake da arziki, yaran da suke zagaye da kai ba su da arziki, babu arziki a cikin, babu, akwai talauci a cikin environment. Amma idan ya zamana cewa waɗanda kake zagaye da su kowa na da harka ne, ka tsira daga cutarwar su, daga zaluncin su, da su maka maula da kuma su tsallaka gidanka su yi sace-sace. Wannan shine kira na.
To muna godiya. Kai kuma wani kira za ka yi ga wato masu sana'o'in hannun wajen kyautata sana'arsu a ƙasa da minti 1?
Yauwa, to gaskiya abin da nake jawo hankalinsu da akan su gane cika alƙawari babban al'amarin kenan. Muddin ka ce ma mutum ya zo ya amsa abinsa akan wannan lokacin da ka faɗa masa, to in ya tashi zuwa ya zo ya samu wannan alƙawarin nasa yana nan.
Yauwa, hakan zai ƙara ganin ka da mutunci, yau kuma gaba zai yi hanyar ma wani ya kawo ba ma shi ba.
To muna godiya sosai. Masu kallon mu, kun dai ji yadda ta kaya a tsakaninmu da matasanmu na wannan makon a cikin shirin da ya shafi wato cika alƙawari da kuma kyautata tarbiyya a cikin sana'o'in dogaro da kai da kuma wanda suka shafi sana'o'in hannu. Kuma lokaci ne ya kawo jiki da ya sanya tilas mu dasa wa shirin aya a nan, da fatan waɗanda aka yi domin su za su ji, musamman wato masu ba da ayyuka, za ku kyautata a alaƙar ku da waɗanda kuke baiwa ayyuka, ko kuma waɗanda kuke son ayyuka, ku inganta ayyukan ku, domin akwai ma abin da mu magana akan shi ba, wato baya ga abin da aka san ka je da shi, ko baka ƙara ingantawa. Matasan mu suna da tsayawa kamar ruwan, wato ruwan ƙora, ruwan abin da ake cewa ruwan tafki, ga su nan yanda ka san su jiya haka suke.
Ba su upgrading.
Ba sa wato a sabunta ayyukan da suka iya yau gobe yanda ka san su. Gara kuma ku tashi, in aka baka aiki yau yau kai irin wannan, gobe ka inganta shi fa haka zai ƙara kawo ma jama'a. Ka cika alƙawari, sannan kuma ka zama mai sauƙi da kuma wato kyautata alaƙa ka da al'umma, za ka je duk inda baka zato. Haka iyaye kuma ku riƙa tantance wanda ya kamata ku riƙa kai ƴaƴanku domin su koya musu sana'a. Kar ku kalli iya sana'an, domin ba duniya ba kawai har lahiran. Tarbiyya ma wata abu ce mai muhimmancin gaske. Kuma masu ba da aiki ku inganta wato alaƙar ku ta wajen kyautata musu da kuma cika naku alƙawuran. Wani lokacin za ka tela ana cewa bai cika alƙawari, shi kuma zai yi aikin ya gama, a wato ba a zo an ansa ba, a bar shi da kayan shi, ko ba za ka ji ya gaya wa kowa ba. Shi ma nan in abu ta ɓarawo abu ta mai sau, za ka ji shi ma bai yi ƙorafi ba, amma kai ka je baka samu ba, ka zo ka gaya wa mutane bai cika ba, kai kuma ya gama baka zo ka ɗauka bai gaya wa kowa ba. Tela kowanne da nashi laifin, in kowa cika alƙawarin shi to za a zauna lafiya. Kamar yadda na faɗa, lokaci ya kawo jiki. A madadin waɗannan matasan da kasance da su da kuma ɗaukacin tawagar abokan aiki wanda suka taimaka domin ganin cewa shirin na wannan rana ya kawo gare ku, har kullum Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu haɗu da ku a cikin wani shirin na gaba a mako mai kamawa. Bisalam.